Wasu 'yan cirani kenan kimanin su 150 da aka maido ma jamhuriyar Nijar a daren jiya. Bayan dawowa da su daga ƙasar ta Libya mutane sama da 150 'yan asalin jamhuriyar ta Nijar a birnin Niamey. Hakan dai ya faru ne sakamakon hukumomin da ke da haɗin gwiwa tsakanin wato ƙasar ta Libya da Nijar. Sakamakon cewa shekarun baya akan samu asarar rayuka ta hanyar wato tafiya ta barauniyar hanya da ake yi ƙasashen waje. Sai dai a yanzu haka akwai haɗin gwiwa tsakanin jamhuriyar ta Nijar da ƙasar Libya sakamakon ana iya dawo mata da mutanenta kuma cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna batun dawo da wasu baƙin haure guda kimanin 150 da ƙasar Libya ta janyo ta dawo ma Nijar da su, wanda kuma dukansu 'yan asalin jamhuriyar ta Nijar ne. To sai dai abubuwan da ke ba da mamaki shine a batun wato dawowa da waɗannan wato 'yan cirani, ma'ana zuwa Nijar ɗin, wanda mutane da dama wasu suna ganin tamkar a ƙyamata ce, wasu kuma na kallon cewa hakan shine mafi dacewa a maimakon idan an ga mutum a ƙasar a barshi ko kuma wajen dawowa ya shiga wani hali. To a mafi akasarin wanda ake dawowar da su ma wato ana samun su ne wanda sun shiga wani hali ko kuma a ƙasar an kama su, wato ma'aikatan da ke kula da hanyoyin shige da fice, ma'ana suka kama su, a maimakon su bar su gidan yari ai ta azabtar da su, to sai aka samu haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen na Nijar da kuma ita ƙasar ta Libya, wadda yanzu haka dukkan lokaci bayan lokaci akan dawo da irin waɗannan baƙin haure. Kuma akwai ma'aikata da ake ce ma kamar immigration haka, to kowace ƙasa na da irin tsarin ta na shige da ficenta. Kamar idan muka ɗauki ƙasar Saudiyya, ita takan tattara mutanen ne su ma haka wanda ta kama a Saudiyya ba tare da izinin wato takardar zama ta ƙasar ba, wato iƙama. Yauwa, to takan tara waɗannan mutanen, bayan ta tara su ta ajiye su a wani wuri. To idan har ta yi jirgi, za a haɗa jirgi guda sai a ɗauko su a maido su Najeriya ko kuma irin ƙasarsu dai. To haka mafi yawanci ake yi. To ita ma yanzu haka a ƙasar Libya abin da take yi kenan, takan tara baƙin haure irin waɗannan kuma da haɗin gwiwa ambasada na Nijar ɗin, wato sai a samu a dawo da su gida. Wanda kuma kowa ana dawowa da shi akan haɗa shi da iyalansa, wanda wannan gaskiya abu ne mai kyau a maimakon a ce baƙo ɗan cirani wato an kama shi a can kuma an azabtar da shi ko an ajiye shi gidan kurkuku. To sai wannan tsari da zai dinga dawo da 'yan Nijar ɗin zuwa haɗa su da gwamnatin ƙasarsu, ita kuma gwamnati daga nan ta ba wa iyalansu dama su koma. To wannan abu ne mai kyau, mutane da dama na kallon cewa wato tsarin ya yi kyau da ita ƙasar Libya ta ɗauko da shi, duk da yake dai ba zai yiwu ba a ce dole mutum.